Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To shi ma ga wata mallaka, ita ma wacce amana ce tsakaninmu da ku. Wannan asiri ne na mallaka cikin sauƙi, kuma ka tsaya ka kula ka natsu insha Allahu. Idan kuma ka yi garaje, ka yi kuskure insha Allah, to kai za a mallake. Ni dai babu ruwana, ga bayani dalla-dalla ko daki zan kawo maka insha Allahu. Ka samu marar tuwo fele-fele, ma'ana wanda ba a yi da tudu ba insha Allahu sosai. Sai ka ajiye ya sha iska, sai ka rubuta wannan sirri akan marar tuwon insha Allahu, sai ka sa sunanka da wacce kake so. Idan sunan ya sha iska insha Allahu, sai ka bayar da wannan tuwon wa macen kare ta ci ko ya ci idan mace ce insha Allahu. Ka samu abu mai zaƙi ka yi sadaka da shi. Don haka idan ka yi sadaka da shi, ka ba da kwana 3 ka ga abin da zai faru insha Allahu. Bayan ka dawo kuma sai ka yi wanka, sai ka samu turare mai ƙamshi ka zuba cikin ruwa, sai ka yi wanka da shi cikin kwana 3. To in Allah ya yarda, in dai magana ne akan mallakar mace, ko wace ce ko 'yar wace ce, za a yi mata mahaukaciyar mallaka. Kuma a kula, idan za a yi rubutun da kare zai ci, ba a yin bismillah, ba a sa sunan Allah. Ba a yin bismillah insha Allahu. Gargaɗi, a kiyaye gurin aikatawa, kada ka je gurin mallaka a mallake ka. A hadimai ɗin wannan ɗalasumi babu ruwansu da kuskurenka. Kar ka garkame ka za su yi, wallahi kamar kare za a dinga juya ka. Don haka ka kula da wannan sirri, ka gane ina ne sunanka, ina ne sunan macen. Idan ba za ka iya ba kuma ka sa a yi maka, ko kuma ka yi haƙuri ka nemi daidai da kai wanda za ka iya yi. Kuma ba a gwadawa a ce bari an gwada mu wance ko don ta so ni, ko za ta gani ko za ta so ni. Wannan sirri mujarrabi ne, don haka mu kula sosai da shi. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Da Allah mu kula da wannan sirri kuma a yi a hankali. In ba za ka iya ba, ka nemi wanda zai iya ka biya shi ya ma. Dan wannan sirri mujarrabi ne, sirri ne da baya biyan bashi. In dai an buga shi sai ya kai ga kowace ce ko 'yar wace ce, haka kuma kowaye ko ɗan waye sai an mallake shi.